بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. السلام عليكم. Yau muna 14 ga watan Ramadan na hijiran manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, shekara 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 na haifar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ala nabiyina afdalu salatu wa taslim, shekara 2026, da muke gabatar da wannan karatu a wannan masallaci mai albarka na tunawa da Alhaji Muhammadu Sanusi Ɗantata da ke Central Area a nan Abuja. Muna cikin sura ta Suratun Nuri a cikin wannan tafsiri mai suna Fi Riyadut Tafsiri na Maulana Sheikhul Islam a Sheikh Ibrahim Inyas, wato juzu'i na 4. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku dinga bin sawun shaitan, kuna bin hanyar shaitan da abubuwan shaitan yake ƙawata muku a zukatanku. Wa man yattabi khutuwati shaitan, duk wanda bi hanyoyin shaitan ko abin da shaitan yake ƙawata masa, fa innahu, ya san cewa shi fa shaitan da ake bin sannan, ya muru bil fasha, yana umarni ne da mummunan aiki, ba ya umarni da abin da yake mai kyau. In a wajen kalima ce, ba zai ba da kalima mai kyau ba. Wal munkari, yana umarni da abin da shari'a take ki. Walau la fadlullahi alaikum, ba dan falalar Allah ba a gare ku, ma zaka minkum min ahadin, da mutum ɗaya ba zai tsira ba ko ya tsarkaka daga cikinku. Ya ku waɗannan jama'a masu sabaki a cikin wannan sha'ani na gidan manzan Allah. Walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah yana tsarkake wanda ya ga dama. Wallahu sami'un, Allah yana jin duk abin da kuke faɗa, alimun bima qasattun, kuma Allah yana sanar da abin da kuke nufi a cikin maganganunku. Na'am.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولو القربى والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Wannan aya ta sauka kamar da karatu ya gabata cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu halafa Allah yunfiqa ala Mistahi, yayi rantsuwa ba zai sake ciyar da Mistahu ba, ba da ma kala, bayan Mistahu ya sa baki ya faɗi abin da ya faɗa fi Aisha, a cikin sha'anin sai da Aisha. Ya faɗi ma kala, abin da ya faɗa. Wa huwa Ibnu halatihi, alhali shi Mistahun nan fa da mahaifiyarsa da mahaifiyarsa na Abubakar da ya da kanwa ne.
Wa kana miskina, amma dai shi talaka ne. Muhajiran, kuma yana daga cikin waɗanda suka yi hijira. Shahida Badaran, kuma ya shiga Badar, da shi aka yaƙin Badar. Mutanen Badar ɗin nan kuwa suna daga cikin mutanen da Allah yake cewa su aikata duk abin da suka so, Allah ya gafarta musu. Wa kana Abubakarin, alhali Abubakar kuma ya kasance tahammala nafaqatahu, ya ɗauki nauyin ciyar da shi muddata hayati, matuƙar rayuwarsa. Falamma qala ma qala fi Aisha, amma yayin da Mistahu ya sa baki ya faɗa abin da ya faɗa game da sha'anin sai da Aisha a ƙasar Abubakar, sai na Abubakar sai ya rantsuwa annahu la yanfiqu alaihi abadan, cewa ba zai sake taimakonsa ba, ba zai sake ɗaukar nauyinsa ba, ba zai sake ɗaukar ɗawainiyarsa ba. Sai wannan aya ta sauka: wala ya tali ulul falali, ma'abuta falala, fifiko, kar su yi rantsuwa. Ashabul gina, ma'abuta wadata, ka Abi Bakar, kaman dai sayyidina Abubakar. Ashabul ilmi, ma'abuta ilimi irin su sayyidina Abubakar. Ashabul dini, ma'abuta addini irin Abubakar. Ashabul ihsan, ma'abuta kyautatawa. Ashabul darajatul ula, ma'abuta darajoji madaukaka. Wa kullu hadha, dukkan wannan magana, ya'ani Abubakar, ana nufin sayyidina Abubakar ne, shi yake da waɗannan martabobi. To kada ma'abuta fadala minkum, daga cikinku, su yi rantsuwa, wasa'ati, ma'abuta yalwa a rayuwa, ma'abuta wadata, an yuti ulul qurba, cewa ba za su taimaki ma'abuta zumunta a gurinsu ba, za su taimaki yan uwansu ba, wal masakin, kuma ba za su taimaki miskinai ba, wal muhajirina, da kuma waɗanda suka yi hijira, fi sabilillahi, a cikin ɗauka addinin Allah. Dukkan waɗannan sifofi Mistahu ya haɗa su. Ɗan uwan sayyidina Abubakar ne, shi miskine, shi muhajiri ne, kuma ya halarci Badar. La yamna'u minan nafaqati alaihim, kada mutum ya hannu akan ciyar da su kamar da suna Abubakar ya yi guri. Wal yafu, kuma abuta falala, ma'abuta wadata, ku yafiya. Wal yasfahu, su kau da kai, anhum, gabanin waɗannan mutane da suka samu zamiya a cikin sha'aninsu har suka sa baki a cikin wannan magana da Allah baya yarda da ita. Ala tuhibbuna, yanzu ku ma'abuta wadata irin su sayyidina Abubakar, ba kwa so an ya gafara Allahu lakum, Allah ya gafarta maku? Wallahu ghafur, Allah mai gafara ne kuma rahimun, mai jin kai ne. Wannan aya na sauka, Abubakar na jin wannan karatu, qala Abubakar, sai sayyidina Abubakar yake cewa bala, muna so mana, haka ne, ana uhibbu an yaghfira Allahu li, ina so Allah ya gafarta ni. Wa raja ila Mistahi, sai ya dawo zuwa ga wannan dan uwa nasa Mistahu, ya yafe masa ma kana yunfiqu alai, akan abin da yake na ciyarwa da ɗaukar nauyinsa, ya ci gaba. Fa kaffara an yaminihi, kuma ya kafara dan ya riga ya rantsuwa, to sai ya rantsuwa akan kafara, ya yi kafara akan wannan rantsuwar tasa. Dan haka abin da manzo Allah dama ya faɗa, wanda ya rantsuwa akan wani abu wanda yake mai muni a shari'a kada yayi. Wanda ya rantsuwa akan wani aiki na alkhairi, yayi kafarar rantsuwarsa, ya je aikata wannan alkhairi. Kamar yadda sai na Abubakar ya rantsuwa cewa ba zai yi ba, kuma abin da ya ce ba zai yi nan ba alkhairi ne. To yin kafara a yi shi ya fi akan cewa ba za a yi kafara ba saboda a yi rantsuwa. Ba wannan kaɗai ba, dukkan wani aiki alkhairi haka yake. To na'am.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Innal ladhina, lallai waɗannan, yarmuna, da suke jifar, almusanati, kamammu katangantu, bizina, daga da ya aikata zina. Ba sai Aisha kaɗai ba, in dai mace kamammiya ce, mai kamun kai ce, kar ka yadda ka yi mata ƙazafi.
Algafilati, waɗanda suke raukanannu, hankalinsu baya cikin abin da yake na alfasha, bi haisu la yaqa fi qulubihim fi'luha, ta inda aikata alfasha bai ɗarsu ba a zukatansu. Subhanallah. Ayan nan ta ce musanatin algafilati, kamammu, kaga ba waɗanda ba kamammu ba, algafilati waɗanda ba sa sa kansu a wurin zato. Annabi na cewa man alqa jilbabal haya'i fala gibata alai. Duk mutumin da doki mayafi na kunya ya jefar, to ko kai magana a kansa babu giba a kansa. A ga mutum zuwa wuraren da bai kamata ba, gidajen mata, wajen aikin banza, to wannan shi yasa aka saurin zato. Annabi ya ce duk yadda ya ɗauki mayafin kunya ya jefar, baya jin kunyar kowa, ya shiga mayagun wurare, to duk abin da aka faɗa a kansa ba laifi. Saboda mi? Saboda wa iza marru bil lagwi marru kirama. Bayan Allah nagari masu samun rahmar Ubangiji su ne idan suka bi inda ake aikin banza ko ake wani aiki wanda ba na addini ba, sukan sha jinin jikinsu, su laɓaɓa, su bi ta gefe gefe ki har su wuce wurin, ba za su so ma wani mutum ya gansu ba. Hanya ce ta biyo da su, amma duk da haka kai Aminu, Aminu, ka tashi wancan. Ba za su sha jinin jikinsu, za su laɓaɓa, su laɓaɓa har su wuce wurin ba tare da an gansu ba. Bai kamata bawan Allah mutumin kirki ya shiga inda zai daudada mutuncinsa ba. Ko ba komai, yana daga cikin haɗarin shiga wuraren da bai da kyau, ba za ka fi shaida ka ba. Kana ganin kai mai girma ne, kai mai mutunci ne, amma za ka zo wajen ba da shaida a ce shari'a ba ta yarda ka fi shaida ka ba. Akwai abubuwa da yawa waɗanda idan mutum zai yi su, idan an ce shi ne shaidunka akan wani lamari, kana da maka ce wannan bai yarda da shaidarsa ba. Ko da irin masu cin abinci bakin hanyar nan da masu fitsari a bakin hanya. Subhanallah. Halat ne, amma mutum mai mutunci ba zai yi ba. Shi yasa mai hukami yake magana akan irin wannan, ya ce wa ma ubiha, abinda wal adlu, adili man yajtanibul kaba'ira, wanda ke nisanta kaba'irorin zunubai, manya-manyan zunubai, wa yattaki, kuma ya kiyaye fi sa'ir saga'ira, a cikin mafi yawan ƙananan laifuka ya kiyaye, baya aikatawa. Wa ma ubiha, baya aikata abin da aka halatta. Wa huwa fil iyani, amma a ganin idanu, ya qadawa fi muratul insani, yana zama abin suka a mutuncin dan adam. Shine malamai suka ce cin abinci a bakin hanya, fitsari a bakin hanya, tafiya ba hula, ga sunan dai ire-iren su. Allah sarki, daga cikin bayan Allah akwai masu gani ba da wannan ƙwayoyin ido ba. Daga cikin su akwai shehun mu, Shehu Malam Ibrahim Masadidu Jos.
Allah ta'ala.
Malam Musa ya gama karatunsa, Malam Musa limamin Abuja, yana saurayi ya fito ya wuce ƙofar gidansa, sai ya ce a kira shi. Shi ya kake tafiya ba hula, kai babban mutum ne, baka san mukamin ka bane? Shekara nawa yana limancin Abuja nan? Shekaru yayi, shine har ya mutu ba yana limanci wannan babban masallacin na Najeriya gabaki ɗaya, saboda an hango shi, wai dan me zai dinga tafiya ba hula? Yana saurayi ba. Saboda haka duk abin da zai taɓa mutuncin mutum ya kamata mutum ya kiyaye shi. Zai yi wahala daga mutum da a baya da rawani a ce maka zai je gidan mata ko wajen caca, ba zai je ba. Ba tufafin da ake zuwa gidan caca da su bane. Saboda haka addini yana buƙatar kamala, yana son kamala.
To masu irin wannan su jefi kamammu almu'minat, mu'minai waɗanda suka yi imani da Allah da ranar alkiyama, lu'inu fi duniya, an tsine musu a nan duniya, wal akhirah, kuma an tsine musu a lahira, wala hum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Na'am.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم، يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Yaushe ne azabar za ta kama su? Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da halshunan su za su yi shaida a kansu. Ita ce ranar tashin alkiyama. Duk abin da suka faɗa na maganganun a duniya, harshe zai faɗi duk abin da ya faɗa tun daga zuwansa, tun daga balagarsa har da ya kuma zuwa ga Allah. To ka yi magana mai kyau, ka yi magana wa qulu lin-nasi husna. In za ku yi magana wa mutane, ku yi musu kyakkyawar kalima, banda mummunar magana, saboda za a tambayi harshe abin da ya faɗa ranar tashi alkiyama. Wa aidihim, ranar da hannayensu za su yi musu shaida, bima akhazu, da duk abin suka riƙa a duniya, da abin suka taba, duk Allah zai shaida, hannaye za su shaida akai. Wa arjuluhum, ranar da kafafunsu za su musu shaida, bima mashau, da irin tafiyar da suka yi da yadda suka je a ranar alkiyama. Bima kanu ya'malun, za su musu shaida bima kanu ya'malun, game da abin da suka aikata. Tashhadu alsinatu, hannusa za su yi shaida, wal aidi, hannaye za su yi shaida, wal arjuli, kafafu za su yi shaida, da amalin insani, da aikin ɗan adam ya aikata. Wata aya ta yi maganar wannan. Wa najjayna allazina amanu wa kanu yattaqun. Wa yawma nahshuru a'da'a allahi ila an-nari fahum yuza'un hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. In kun karanta Yasin za ku ji wannan karatun ai. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksubun. Ranar alkiyama za mu rufe bakin ma. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, za mu rufe bakunan su a ranar tashi alkiyama. Wa tashhadu alaihim aydihim, ranar hannayensu ne za su shaida, wa arjuluhum, da kafafunsu, bima kanu yaksubun, akan duk abin da mutane suka aikata. Wa kama yashhadu bi sharri, kamar yadda harshe zai shaida da alkhairin da yayi, karatun alqur'ani yayi zai shaida, zikiri yayi zai shaida, salati yayi, duk abin da aikata ya faɗa ranar alkiyama zai maimaita. Hannaye haka yato yadda duk suke shaida da alkhairi, haka suke yin shaida da sharri. Yashhaduna bil khairi aidan, yadda suke shaida da sharri, haka ma za su yi shaida da alkhairi akan duk abin da mutum aikata. Yashhadu lisan, harshe zai shaida annahu kana yaqra'ul qur'an, zai ce ai yana karatun alqur'ani. Tashhadu al hannaye ma za su yi shaida annaha, cewa ita hannun, kanat tamsakul mushaf, tana ta riƙe alqur'ani. Yanzu wannan karatu riƙe alqur'ani nan da muka yi, ranar alƙiyama sai hannayen mu su yi shaida akan wannan. Shi yasa Shehu yake cewa da mai yin tilawa da ka da mai riƙe alqur'ani su karanta, mai riƙewa ya karanta ya fi lada, saboda shi kan shi riƙewan ma lada ne. Duba karatun da kake yin ma kan shi da idanuka shi ma lada ne. Kowanne da abin da aikinsa. Radiyallahu ta'ala anhu. Tashhadu rijlan, ababu guda biyu za su yi shaida annahuma kanata yamshiyani ila almasjid. Kafafu su ba za su yi shaida cewa ai mun je masallaci rana kaza, mun je wurin karatu rana kaza, mun je wajen zikiri rana kaza, mun je wajen yaƙi rana. Duk inda suka je wajen alkhairi za su yi. Yadda suke faɗa sun je wuraren sharri, in an je wurin sharri da su, haka za su faɗa idan suka je wajajen alkhairi.
Na'am, yawma yuwaffihim.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Yawma izin, a wannan rana ta ba da waɗannan shaiduna, yuwaffihumullahu, Allah zai cika musu dinahum, sakayyarsu, alhaqa, ta gaskiya. Jazihim, dama addini an ka ce yawm addini, ranar sakamako. An ce maka addini ana nufin sakamako, yana zuwa a haka. Yujazihim jaza'ahum, zai saka musu sakamakon addinin su wanda yake na gaske. Wa ya'lamuna, kuma a wannan rana za su tabbatar, za su gane, anna Allah, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala, huwa al-haqqul mubin, shine gaskiya bayyananna. Na'am.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Alhabisatu, miyagun mata, ƙazamtattun mata, ƙazamtattu, minan nisa'i, daga cikin mataye, wa minal kalimati, daga kalimomi. Wannan kaliman ma idan ta zama mummuna, ba ta zuwa sai a wajen mummunan mutum. Masu hikima suna cewa man lam yakun unsuruhu tayyiban, duk wanda asalinsa bai zama mai tsarki ba, lam tahrujul tayyibu min fanni, daddadar kalma, tsarkakakkiyar kalma ba za ta fita a bakinsa ba. Saboda haka zage-zage, tsine-tsine da miyagun maganganu ba sa zuwa a wajen da asalin kirki yake. Amma ka ce in tsiya ce, ai ku ba kai ku tsiya ba, ku za a wa kaza, kana zage-zage, yana nuna kai ba mutumin kirki ba ne, kuma asalinka ba asalin kirki ba ne. Ko da an zage ka, ce ko da an zage ka. Yanzu abin da ake yi na rena ɗan adam, na ce abin da ake yi na rena ɗan adam bai wuce mutum ya zo ya kama riga ka ya riƙe ba, ya ce maka waye ubanka. Wane ne yake da ƙarfin zuciyar da za a yi masa haka ya kasa ɓata ransa ya faɗi sunan babansa, ce abi Abdullahi, babana Abdullahi, kamar da manzo Allah yake yi? An shaƙe shi, an ce masa waye kai, waye waye kazanka? An ce babana Abdullahi, babana Abdullahi, shikenan. Amma yanzu aka mutu haka, kana tsammanin za a rabu lafiya ne in ba a fi ƙarfinsa ba? Lam ub'as du'ana, annabi shi ba aiko ni ba mai tsinuwa. Ba a son mummunar kalma, kar ka saba da bakinka. A dinga kiyayewa ko a wajen magana. Alhabisatu, kazantattu, minan nisa'i, daga cikin mataye, wa minal kalimati, kazantattu daga cikin kalmomi, lil habisi, suna ga kazantattun mutane. Almar'atul habisatu, mummunar mata, la yakunu laha zawjun, mijinta ba zai zama ba, illa zawjun habis, sai kazabin miji. Wal habisuna, kazantattu daga cikin minar rijal, daga cikin mazaje, lil habisati, na kazantattun mataye ne. Wa tayyibatu, amma tsarkakakku, minan nisa, daga cikin mata, lit tayyibina, na tsarkakku ne daga cikin mazaje. Fa in kana hakaza, ya tabbata haka yake. Wannan sharadin ce a ajiye ko wa in kana hakaza, ko mu yi amfani da shi har in ya zama haka. Ai magana Allah ce, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ashe kenan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɗayyibu, shi tsarkakakke ne. Fa kaifa takunu Aisha ghairu tayyiba?
Tun daga magana Allah da ya cewa mata na gari tsarkakakku da maza na gari ne, to kuma an tabbata manzan Allah tsarkakakke ne. Ta yaya, ta wani ɓangare Aisha ta zama ba tsarkakakkiya ba? Kuma auren nan ba ta auren da kanta ba, ba baban ce auren da ita ba. Wa tayyibuna, mazaje maza, li tayyibati, na mata tsarkakakku ne. Ula'ika, waɗannan tsarkakakku daga cikin maza da mata, wa minhu, daga cikin tsarkakakkun nan, Aisha wa Safwan, Aisha da Safwan bin Mu'attal, mubarra'una, abin kubutarwa ne, mimma yaqulun, daga abin da mutane suke faɗa. Barra'ahumullahu mimma qala almunafiquna, Allah ya kuɓutar da su daga abin da munafikai suke faɗa. Me ya kai wannan daraja ta sai da Aisha? Tun shekaran jiya magana sai da Aisha ake, har yau magana sai da Aisha ake. Nassin Alqur'ani ne yake ta maimaita kansa, saboda Allah bai ji daɗin abin da aka yi ba. Lahum maghfiratun. Wasu suka ce wani hani ga Allah baiwa ne. Dama Allah ya faɗa, la tahsibuhu sharran lakum, kar ku yi tsammanin wannan abin da ake yi muku na kasafin nan alshari ne gare ku, bal a'a, huwa khairun lakum, alhari ne gare ku. To kaji Allah ce kuna da gafara, lahum maghfiratu. Aisha tana da gafara, Safwanu yana da gafara, wa rizqun karim, kuma suna da wani arziki mai girman gaske. Menene? Ita ce aljanna. Wa kanat Aisha ummul mu'minin, Aisha matan manzan Allah diya Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anha wa an abiha as-Siddiqa bintu Siddiq, ta kasance tafharu bi ashiya, tana kira, tana alfahari wa matan duniya da wasu abubuwan da sauran matan duniya ba su da shi, hatta matan manzan Allah. Taqulu, tana cewa khuliqtu tayyibatan, ahalice ni tsarkakakkiya, wa uitu maghfiratan, ai na alƙawarin gafara tun ban je lahira ba, wa rizqan karima, kuma ai min alƙawarin arziki mai girma a aljanna tun ban mutu ba. Wa zawwajani Allah, kuma Allah ne ya aurar da ni fawqa sab'i samawati, bi samai bakwai. Aure na ba ana aka daura a gidan babana ba, ba a Makka aka daura shi ba, ba a Madina ba, daga saman bakwai aka daura aure na. Wa safiru, wane ne ɗan saƙo? Ɗan saƙo mai zuwa tsakanin mata da miji yana kai saƙo, wane ne? Jibrilu alaihi salatu wassalam, malaka Jibrilu. Don shi aka ba sai da Aisha hoton sai da Aisha haka a kalle hankici ya kawo ma manzo Allah cewa ga matar da Allah ya aura masa, ya a fasa shi a duna matar ce a cikin aljanna. Jibrilu shine ɗan saƙo. Ta ce wa an tunna, amma ku sauran matan annabi, zawwajukunna aba'ukunna, iyayenku ne suka aurar da ku. Ƙari akan wannan martaba, inji sai da Aisha, wa kana alwahyu, wahayi ya kasance iza nazala ala nabi sallallahu alaihi wasallam yatadala nisa'u. Idan ya zo Jibril ya zo da sako da alqur'ani a wajen manzon Allah, annabi na tare da wata matarsa, zai tashi ne ya koma can inda matar bata nan, sai an gama saƙon, Jibril ya faɗi sakonsa, an gama komai, sannan manzon Allah ya dawo. Wa ana, tace amma ni yanzu alaihi alwahyi, wahayi yana sauka ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wa ana ma'ahu fi lihafin wahid, ni ina tare da manzo a cikin mayafi ɗaya, a cikin mayafi ɗaya, ba wai ya koma gefe ni, a'a, a cikin mayafi ɗaya Jibril bai isa ta sako. Tace ba wata mata take da wannan daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa yawma mautiha, ranar za ta bar duniya, sai da Aisha da hala alaiha Ibnu Abbas, malamin al'umman nan gabaki ɗaya da shaida annabi, Abdullah bin Abbas hibur hadhihi umma radiyallahu ta'ala anhu, ya shiga wurin ta tana cikin wani yanayi na fitar rai. Wa hiya wajnatu, tana mai bari min al-qudumi ala Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda mi? Saboda za ta je wajen Allah yanzu yanzu nan. Qala laha, Sai ya ce mata abshiri, ai ke yau ba ranar damuwa bace, ba ranar bakin ciki bace, ba ranar tsoro bace. Inda ki albishiri, anti tayyibatu, ke tsalkakkiya ce, zawjatu tayyib, mata tsalkakakke, wallahu adakin magfiratu, kuma Allah miki alƙawalin gafara, wa rizqan karima, ya miki alƙawalin arziki mai girma, shine aljanna. Me ta yi? Nace me ta yi? Wa suke, wa yake da littafin riƙe hannunsa? Me ya aka rubuta gurin? Ban ji ba. Ba wanda ya ga karatu? Eh, me aka rubuta a wurin? Eh, ai so nake ku faɗa. Fa fara bizalika, kawai sai ta zama to tsoro babu, damuwa babu, ƙarfin jiki ya ga, kawai sai farin ciki, kawai sai tana nishaɗi. Saboda mi? Wannan kasan sai mutumin da ya sai ya shirya, sai mutumin da ya sai ya shirya. Ai duk abin da ya sake jin tsoron lahira, ai saboda ba a shirya ba ne, saboda ba a shirya ba. An manta ranar da manzon Allah ya kira Sayyida Fatima al-Batul bintu Rasulillah a gidansa, mata ta sun kewaye shi ana jinyarsa, ya ce ku bani wuri, na so in gana da ita. Ya gana da Sayyida Fatima, ya ce mata baki san cewa lokaci yayi ba da zan koma wurin Ubangiji na? Sai da Fatima ta fito da ranta ɓace a filin gida, sai da Aisha ta ganta, ta ce a me ya bata miki rai bayan annabi ya keɓance ki da sirrin sa koma bayan mu ya kore mu ya yi sirri da ki, me ya gaya miki haka fito da bacin rai? Ashe manzo Allah ya ji a can ciki, sai ya kira ta, ce kuma ina so in gaya miki, a cikin ahadina gabaki ɗaya ke ce farko wanda za su zo su same ni. Kawai sai ga sai da Fatima ta fito tana murna, tana farin ciki. Sai da Aisha ta ce ban taɓa ganin farin ciki kusa ga bakin ciki irin wannan rana ba. Saboda me ta? Saboda ta san babu damuwa zuwa wurin Allah, ba damuwa a wurinta. Ai saboda babu tabbas ne ake samun damuwa. Ko Annabi Adamu da zai bar duniya ba kuka dinga yi ba? Allah ce Adamu kuka kuma baka ji ina faɗa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kara liqa Allah karaha Allah liqa'a. Duk mai son saduwa da Allah, Allah na murna da shi. Wanda duk baya son saduwa da Allah shi ma ya tafi, amma ko dole ya zo. Annabi Adam ya ce a'a, ba son saduwa da kai ne ba na yi ba Allah, ina son saduwa da kai, amma ina gudun dariyar maki, dariyar maki yasa nake kuka. Iblis nan shi ya ɗauko ni daga aljanna ya dawo da ni a nan duniya, yanzu kuma a ce na mutu na bashi a nan duniya, shi ya shiga da rayuwa a duniya, abin da nake a gudu kenan. Allah shi akar ka damu in dai wannan ne ka zo kawai, shi jinkirin nasa ba mai amfani ba ne. Sai Annabi Adam ya saki. Ai in dai aka Allah ya Allah ka bi albishir kafin mutuwa, Allah ka bi albishir kafin mutuwa. Wannan bawa Allah da ya rasu shekaran jiyan nan, kowane rana ta juma'a muna tare da shi a nan Talba, amma ba can yake zama, can ta baya yake zikirin juma'a. Kullum da shi muke zikirin juma'a nan, duk juma'a, sai dai baya gari nan yake son. Wata rana taba gaya mu yake shi aka maka yau hudubar da aka yi nan ta da daddare ya kira ni, ban taɓa sanin haka ba in ba yau ba, cewa ashe sa alwalar da ake wajen sallan nan hikimar ta da wanki ɗaya ɗaya da ake yin biyu nan da uku nan, ban taɓa sanin abin da ke bambanci a cikin in ba yau ba. Saboda mi? Yana jin larabci, kuma hudubar yana saurare ta dukkan zuciya, sai na sauraron ma'anarta. Cewa manzo Allah ta yin alwala yayi wanki ɗaya ɗaya, ya ji yayi sallah, yayi alwala ya wanki biyu biyu, ya ji yayi sallah, yayi alwala ya wanki uku uku, yayi sallah. Sai aka fahimci wankin farko ɗin nan shine wajibi, farilla ne, na biyu sunna ne, na uku kuma mustahabbi ne. Yadda malamai suka kasa abin kenan. Amma Ibn Rushd Yana cewa wa tukrahul wahidatu fil naqli illa wa tukrahu wahidatun fil ghusli wa tukrahu wahidatun fil ghusli illa la'alimin kaza fil naqli. An karanta wurin alwala ta wanki ɗaya ɗaya, so ɗaya kawai, ka wanki gaba so ɗaya, ko huska so ɗaya, ko kafa so ɗaya, makaruhi ne, illa la'alimi, sai dai ga malami, sai dai ga malami kasafin naqal. Haka aka ɗauko shi a nasance. Saboda wankin nan na ɗaya in baka game ba, dole sai ka wanke hannunka ko ina da ko ina, ka ko ina ka wanke gaba ɗaya, baka bar wata lamba ba, kuma ka goga. Wasu malamai haka suke yi ma, saboda shi kan yatsun ya samu a goga, saboda cuɗan yawa ma wajibi ne. To idan baka wanke shi duka ba, ka dawo da niyyar sunna, ga da farkon wajibi bai kammala ba, kaga aka je aka yi sallah an samu matsala. Amma idan malami ne zai kyautata na farkon, iya tsaya haka nan shikenan yayi masa. Wa tukrahu alwahidatu fil ghusl illa li alimin kaza fil naql. Na'am. To wannan sai da Aisha ta yi murna, ta yi farin ciki, shikenan kuma Allah ka tsara rayuwarta. Dama ta faɗi wanda zai masa sallah, sai bi Abi Huraira. Na'am, mu ci gaba da karatu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Ai sha'anin aure akwai ban mamaki. Sha'anin aure akwai ban mamaki. Akwai wata mata daga cikin matan manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Saboda sabon manzon Allah sun san yadda annabi yake son sai da Aisha, kuma sun kiyaye kwanakin sai da Aisha. Duk mata annabi, sahabbai sun san yau annabi na wuri kaza, gobe na wuri kaza. Idan suna so su ba manzon Allah kyauta, annabi ya nuna murna da jin daɗi, sukan kawo masa ran da yake ɗakin Aisha. Ran girkin da Aisha ake kawo kyauta, saboda annabi ya fi nuna murna da jin daɗi a lokacin, saboda me zai bar mata ita ko abin baya kwana. Hannunta a buɗe yake, hannun rogo sai da Aisha take da shi, buɗe hannunta yake, kyauta ne da ita. To kuma annabi baya tashi shi, to ina abin da aka kawo jiya, bari ya tafi da baya yanda aka kawo na yake barin sa. Saboda haka sabai suke yin haka. Dan nan ba sai mata suka hada mitin ba, cewa dole a je a samu annabi a gaya masa, kamar yadda Buhari ya fito da shi da Ƙurutun Zubair. Kanan nasu, kun ga, ku duba karatu a lamba ta biyu. Kanan nasu, mutane sun kasance ya taharrauna, suna kirdadon bi hadayau da kyautace kyautacen su yau ma Aisha. An ga karatu ranar Aisha. Qalat Aishatu, inji sai da Aisha take ba da labari da kanta a Sahih Bukhari. Fajtama'a sawahibi, sai abakanaina ko abokan zamana, sauran mata annabi sai suka haɗu ila Ummi Salma, a wurin matan manzo Allah, matarsa Ummu Salma. Saboda Ummu Salma kamar abokiyar shawarar manzon Allah ce. Annabi na jin daɗin shawararta, hazika ce, zakiya ce, tana da hankali, tana gane abubuwa. Ita Ummu Salma ita ce ai bayan an dawo daga Hudaybiya, annabi ce wa sahabbai kowa ya soke raƙuminsa mu koma gida, ba wanda ya motsa. Ya ga ya musu, ba wanda ya motsa. Annabi ga alama ɓacin rai a wurin su, sai ya koma shiga tantin inda sai da Ummu Salma take. Ya ce mutum mutanen nan fa na samu turjiya a wurin su yau. Kin ji, kin ji? Ta ce ai ba haka za ka yi ba. Zuwa za ka yi ka ɗauki abin yanka, ka sossoke raƙumanka da hannunka, ka kira mai askin kai maka aski, ka gani za su yi ko ba za su yi ba. In ka shekara ce musu su yi, kai ba ka yi ba, ba za su yi ba ya Rasulullah. Ummu Salma ce ta ba da wannan shawara. To ala kulli hal abubuwa suna tasowa.
Ana zuwa wajen Ummu Salma ana shawara da ita. To da mata suka shiga ɗaki da suka yi shawara da ita game da wannan, fa qulna, sai suka ce, ya Ummu Salma, ya ke Ummu Salma, wallahi mun rantse da Allah, innan nasa, mutane, ya taharawna bi hadayahum yawma Aisha, suna kardadon girkin Aisha da kyautacen su, tunda ba a ba annabi sadaka. Duk abin da aka ba annabi da sunan kyauta ake bashi, ba a bashi da sunan sadaka. Wa inna nuridu alkhaira kama turiduhu Aisha. Ai alheri yadda Aisha take so alheri, mu ma muna son alheri. To fa murri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ya amura nasa, ki je ki ba ki ga wa ki umarci manzon Allah ya umarci mutanensa an yahdu ilayya haisu ma kana aw haisu ma dara, ya ga wa mutanensa a ko ina yake ake so a kawo masa kyauta, a kawo masa, ba sai na ɗakin Aisha ba. Ce to haka ne. Fa zakara zalika Ummu Salma lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma na wajen sai da Aisha a ran nan. Ce annabi yana wajen Aisha a lokacin. Sai ta zo qalat, ta ga manzon Allah saƙon sauran mata, fa arda anni, kawai sai annabi kawai mata da kai, dai kawai bai ji ta ba. Falamma ada, da annabi sake dawowa ilayya zuwa garin sai da Aisha kenan, zakara lahu zalika, sai da Ummu Salma ta sake dawowa ta gaya wa manzon Allah abin da ta gaya masa, fa arda anni, sai annabi bijire ya kauda kansa a kaina. Falamma kana fi salisa zakartu lahu, da na ukun sai da Ummu Salma sai ta sake gaya wa manzon Allah abin ta gaya masa. Fa qala ya Ummu Salma, a ji da kyau, ta yi na ɗaya ƙyale, ta yi na biyu ya ƙyale, na uku ya ce mata, ya Ummu Salma, la tu'zini fi Aisha, kar ki bata mai rufa kan Aisha ba. Wala haula wala quwwata. A ji da kyau fa, kar ki bata min rai a cikin sha'anin Aisha. Ashe maganar da ake ga masa nan ba daɗin ta yake ji ba, alaihi salatu wassalam. Fa innahu, domin ki sai da lamari yake, wallahi, in ji Rasulullahi, ma nazala alayya alwahyi, manzanci bai taɓa sauka a gare ni ba, wa ana fi lihafin wa imra'atin min kunna gaira. Wahayi daga Allah, Qur'ani bai taɓa zo min ba ina cikin mayafi ɗaya da ɗaya daga cikin ku in ba Aisha ba. Subhanallah, subhanallah. Ka san lamari ya kai lamari. Kaga gobe Ummu Salma za ta dawo? Ba za ta dawo ba. Wata rana sai Zainab bintu Jahsh, Zainab bintu Jahsh, ita ma tana alfahari cewa don mata annabi iyayensu ne suka aurar da su, amma ban da ita, Allah ne ya aurar da ita. Annan ma qada jaddu min hawataran zawajnaka. Ita ma tana alfahari da wannan. To saboda haka tana da abin baki, da nan sai suka tura ta, aka tura ta wajen manzon Allah, ita ma da irin nata. Kai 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 kai, ala kulli halin da Aisha Aisha ce a wurin Annabi Muhammad. Allah dai ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya ba mu albarkar su. Ya ayyuhal ladzina amanu.
Na'am, karanta.
An karanta? La tadkhulu buyutan.
Na'am.
An karanta shi?
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allahu akbar. Idan mutum yana so ji daɗin zama da iyalai, ya yi ƙoƙari ya yi bincike ya ga yadda manzo Allah ke zama da iyalansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko da ya ɓaci za a daidaita.
Aisha ta yi karo da ƙalubale fa. Ta yi karo da ƙalubale. Aisha ta yi karo da ƙalubale. Sun taɓa tura Sayyida Fatima a wajen manzan Allah akan Sayyida Aisha. Suna cikin mayafi ɗaya, da ta zo sai annabi ya fito da kansa. Kansa ya fito da shi a cikin mayafi. Ta isar da saƙon. Kai. Abin dai Allah ya saka da alkhairi. Ala kulli halin, Aisha Aisha ce, annabi annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Auren kuma Allah ne ya haɗa. Amma saboda adalci da manzan Allah, da Aisha ta taɓa janibin Sayyida Khadija a gaban Sayyida Fatima, annabi ya ga hawaye yana zuba a fuskar Sayyida Fatima. Sai da ya magana. Sai da ya magana. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ga ta annabi ya ga hawaye saboda abin da Sayyida Aisha ta faɗa akan Sayyida Khadija. Ta gaya mata cewa duk matan annabi fa zaurin ne ya aura. Ni kaɗai annabi ya aura budurwa. Ya Sayyida Aisha Fatima ba su daɗi ba. Ta gaya wa annabi, annabi ce ki koma ki gaya mata cewa duk mata na sun aure ni a bazauri ne, Khadija ce kawai ta aure ni ina saurayi.
Na'am, sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Yaya kenan? One by one kenan. Alaihi salatu wassalam. Ya taɓa yanka rago, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya cire ƙafa ya ce a kai ma wanci anguwa kaza. Wani ka kai ma wanci anguwa kaza. Dan Allah ku tashi wancan da yake kwance a kifen nan. Ba a kwance a kife. Ka shure shi da ƙafa. Da ƙafa abin da ke shure mutum idan ya kwanta, ce tashi wannan kwanciya ɗan wuta ne. Ba wanda ba shi ba, ga yancan haka. Yawa wato shi kenan. Annabi ya taɓa samun wani mutum kwance a kife, sai ya shure shi da ƙafa ce qum hadhihi rijatu ahlin nar. Wannan kwance ƴan wuta ne. Ƴan wuta ne suke kwance. Ai yadda aka samu Abu Jahl kenan bai samu musuluncin ba. Ai annabi ya roki Allah cewa Allah ka girmama musulunci da idan Umar ko ahabbu Umar ilaika. An zo an same shi a kife. To musulunci bai shiga ta jikinsa ba. Aka samu sai na Umar kwance a rigingine haka. Kawai sai ya tashi, kawai sai atishawa. Daga nan kawai sai ya samu labarin cewa Hamza ya musulunci, ɗauka takobi zai je ya kashe manzon Allah, ashe musulunci zai je yi. Ba yi da kyau kwanciya a kife. Kwanciya ƴan wuta ne. Na.
Aisha.
Sai da Aisha. Wannan duk annabi ya rabe rago. Ce ya Rasulullah, ina ka samu waɗannan, ina ka san waɗannan mataye a anguni daban-daban? Haka na aika masa drama a ce ai waɗannan ƙawayen Sayyida Khadija ne a lokacin rayuwar Khadija. Eh, ba ta iya faɗa ba fa yadda ta faɗa.
Allah.
Ita kan ba komai ba, ita ba faɗi, amma uwa ta ce ai. Ko uwa mu ce mu duka gabaki ɗaya. Amma dai ta faɗi maganar sai annabi ya ce a'a Aisha, Allah bai bani tafi Khadija ba. Ta bani dukiyarta, ta yi miki taimake da kaza, kuma duk al'ada ta haifa. Da Aisha ba ta haihu ba. Daga ran nan baki ba za a sake ga faɗan wata magana akan Khadija ba. Ba a rena alkhairi. Ba a butulci, butulci ba amfani. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku suka imani, la tadkhulu buyutan nabi. Kar ku shiga gidajen annabi, ba baitun nabi ba, buyuta.
Na'am.
Ɗan da haka gidajen a ciki mata annabi kowace da sashenta. Ba haka kawai ba ne kaman shaguna, ga ɗaki wannan, ga ɗaki wancan, a kowace da sashenta. Shi yasa Qur'ani ke kiransa buyuta. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum nabi ay yuzana lakum ila ta'ami ghayr nazirina ina.
Ka ku shiga gidajen annabi. Gidan gida ɗaya ne, amma kowa da shashe ta. Allah ka wadata mu. Allah ka wadata mu. Mu yi gidaje ma kowa nata wuri, ba mai ganin abin da wancan take yi. Saboda wani adalci da ake so a tsakanin mata, in a irin ɗakunan mun nan ne ba zai yiwu ba, rikici za a mu kama mun riga mun saba musu tukunya ɗaya ce talle ɗaya a yi kawai kowa ya sha.
Allah laɗafa.
Allah laɗafa ba, Allah laɗafa. Kada ku shiga gidajen annabi. A buyutan ɗakuna gairu buyuti waɗanda ba gidajen ku ba. Kana nasu ya da duwa. Mutane su kasance suna shiga gidajen ƴan uwansu bi gairi istizani, ba tare da sallama ba ko neman izini. Fa ja'at imra'atu, wata mata sai ta taso da katakanas ila rasulillah, ta zo wajen manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa qala, sai ta ce, ana akunu fi baiti ya rasulullah, ni dukan kasance wani lokaci a gidana, a cikin ɗaki na, fi halatin, a wani irin yanayi, la uhibbu an yarani ahadun, ba na so irin wannan yanayi wani mutum ya gani. Amma ga mutane ya rasulullahi, wa man sha'a yadkhulu baita ahadin, wani duk ya ga dama kawai shiga gidan wani mutum ɗaya, yadkhulu faqat, kawai zai faɗo ya cikin gida ne kawai, sai da mutum ya ga mutum a cikin gida a ɗakin sa. To sai aka sauko da wannan aya a dalilin wannan matar ta ƙara da sakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kada ku shiga gidajen da ba gidajen ku ba, hatta tasta'nisu, sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, ku yi sallama ga mutanen gidan, bi an yaqula alqadimu, shine mai zuwa ya ce assalamu alaikum a adkhul. Ba assalamu alaikum ba kawai ka faɗo fa. Wani ya taɓa zuwa yana leƙen gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana annabi ɗauko wani tsini ya biyo, annabi na laɓaɓuwa, yana laɓaɓuwa, ya annabi ko ya aure idonsa. Sai daga baya sai ya lura kawai sai ya kauce. Annabi ce na sai in tsone idanun naka. Ai sallama da aka ce ai saboda ido ne, ai ba don wani abu ba. Ai an ce a nemi izini ne saboda ido, dan gani ne. To ka zo ka faɗo ka ce salamu alaikum, ina amfanin sallama? Ko an taɓa sallama kada ka shiga, akwai kinzi, sai ka ce in shigo. Ya an tambaye ka wani ne, kada ka ce ni ne, sai ka faɗi sunanka, ni ne wani. Duk sharaɗi ne na neman izini. Ko sai ka ce a adkhul, in shigo. Watantana, sannan ka ɗan nisanta. Wata sabbih, sai ka yi tasbihi. Idan ka ji an shiru, ka sake zuwa ka yi assallama. In an karɓa, ka tambaya in shigo. In baka ji baka sa, in aka yi so uku baka ji amsa ba, ka yi gaba, kada ka nace. Zalikum, yin haka a gare ku, khairun lakum, shine mafi alheri gare ku, min ad-dukhuli bi ghairi izni, akan shiga gidaje ba tare da izini ba. La'allakum tazakkarun, Allah yayi wannan ko za ku azantu. Fa in lam tajidu.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
Fa in lam tajidu fiha ahadan, idan ba ku samu kowa ba a gidan fa, ya azun lakum, wanda zai muku izini cewa ka shigo ko ya karɓa sallama, duk da haka ne fala tadkhuluha, kar ku shiga gidan, hatta yuzar lakum, sai ai izini gare ku, kuma sai ku yi sallama. Ko gidanka zaka shiga ka yi sallama, saboda idan baka yi sallama ba iblis zai shiga cikin gidan naka yi maka banna. In ko ka yi sallama to ba zai shiga ba, bai da wurin shiga. Wa in qila lakum irji'u, idan ce a to an karɓa ya amma da Allah waye, to ayi haƙuri a zo daga zuwa wani lokaci ku koma, kada ku nuna bacin rai. Kaga mu'amalar duk ta lalace a yanzu. Wani in kai masa wannan ba zai sake dawowa gidanka ba kenan, wai yayi fushi, wai bai isa ba. Ai a shari'a shi tace ai haka. Wa in qila lakum irji'u, idan ce ku koma, farji'u, ku koma, huwa azka lakum, wannan shine mafi tsarki a gurin ku, ya fi daɗaɗa zuciya a gare ku. Wallahu ya'lamu Wallahu bima ta'maluna alim, hakika Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Kana Umar ibn Khattab amirul mu'minin, sarki musulmi, sai na Umar fi khilafatihi, ya kasance a lokacin halifancin sa, ya isa yana sintiri, ko ya isu, ya isu shi ya fi cancanta, tunda mudari'i ne kuma ba wani harafin da ya zo wanda zai canza masa nasba ko ya masa jazma ko ya masa. Ya isu yana sintiri fil laili, a cikin dare, yazhabu ya tajassas, yana bin gari yana bincike, saboda an gaya masa ba a daina shan giya ba a cikin musulmi. Yana bincike, yana bincike cikin dare, ya tajassasu al-ahbar. Qur'ani kuma ya hana tajassusi ko? Wala tajassasu, kar ku yi tajassusi. Binciken ayyukan mutane shine ba kyau. Wanda aka ɗauke shi a wajen irin wannan aiki, an ɗora masa aiki lalura mai girma tsakaninsa da Allah. Ka zama mai irin wannan aiki, ɗan leƙen asiri, ba alheri kake nema ba, sai mummuna abu ka je ka kai labari. Qur'ani ya hana. Abin da aka yarda da shi, binciken alkhairi. Izhabu fatahassasu min Yusuf. Tahassusi shi yake ne ya halatta. Duka abu ɗaya ne ba, jimu ne wannan, ɗigo kawai aka yi masa a ƙasa. Wannan na ɗigo ƙasa, tajassasu. Wannan yana da bai da ɗigo, tahassasu. Duk harfan ɗaya ne, wannan jimun ne, wannan ha'u ne. To yana bincike, an gaya masa ana ɓanna a gari. Wa zahaba laylan, wata rana sai ya fita, ma'ahu Ibn Mas'ud, a tare da shi akwai Abdullahi ibn Mas'ud. Fa ataya li baitin ahadin, sai suka je gidan wani mutum, li baiti ahadin minan nas, suka je gidan wani mutum daga cikin mutanen gari. Fa nazara Umaru min shuquqil ba, Umar sai ya leki kafar gidan. Fara'a shehan kabir, sai gun tsoho ya tsofe sosai. Wata khamran, ya ɗora giya a gabansa. Wa inda hu mughniyatun, kuma ga zabaya a wurinsa, ta gini lahu, ta ne masa waƙa. Waya rukusu, shi kuma yana rawa, waya sharbo, yana shan giyarsa. Subhanallah. A'a, gaji ba Umar. Umar ya buga ƙofa, ya saba ka buɗe masa ƙofa. To mutumin da yake shan giya, ina shi ina buɗe ƙofa? Umar da ya ga abin ba zai ba, kawai hatta tasawwarar jidara, kawai sai ya tsallaka ya hau garu Umar. Garun gidan Umar ya hau, ya shiga gidan, wata hala alaihi, ya shiga wajen mutumin. Qala lahu, sai ce masa, misluka, irinka, min al-muslimin, daga cikin musulmai, fi hadhihi al-hala, a cikin irin wannan yanayi, shan giya, ana yi maka rawa, kiɗi kala rawa, ana maka waƙa, fi hadha lokaci bin a cikin irin wannan lokaci na dare, fi hadhihi al-balda, a wannan gari na Annabi Muhammadu a Madina, ana irin wannan. Subhanallah. Dattijo ya sha giyarsa, yana cikin nishaɗinsa. Qala idan li fil kalam ya amirul mu'minin, ce sarki musulmi, kai min izini in magana mana. An sifini, kai ma adalci mana, amirul mu'minin. Wa qabla minni an aqula, ka yadda in yi magana mana. Qala laka ma taqulu, ka faɗa abin da kake, kana da dama, ka faɗa abin da kake son ka faɗa. Qala, ce na'am, li ma aqulu, ina da abin da zan faɗa. Qala qul, ce Umar ya ce to faɗa. Ce asaitu Allah maratan wahida, nawa Allah laifi so ɗaya. Wa asaita salasa marata, amma kai ka saba ma Allah so uku. Yana garam aminu sarki musulmi da duk duniya a wancan lokaci. Sai na haka Allah an tajassus, Allah ya hana ka neman ayyuban mutane. Wa qala wala tajassasu, Allah ya ce kada ai dinga neman ayyuban mutane. Kai gashi ka zo kana neman aibi, kan tajassasta, gashi ka zo kai kana neman abin da mutane suke a gidajensu. Wana haka an tasawur, ya hana ka haule gidajen, wato rubuta min abwabiha. Allah ce ku zo ta ƙofa, kai ka haure ka tanga ta tasawwarta, ma da halta min albab, ka shigo ta ƙofa ba. A'a, wana haka an dukhul bi ghairi izni, Allah ya hane ka a shiga gida ba tare da izini ba, ya ce a nemi izini, kai baka izini maka shigo. Wa qad dakhalta bi ghairi izni, ka shigo ba izini.
Anta amirul mu'minin, kai sarkin musulmi, asaita Allah, ka saba ma Allah salasa marratin, fali an asiya Allah maratan. Gani ni tun da kai haka zama sarki musulmi kana irin wannan, to ai ina da damar da saba ma Allah in so ɗaya, kai kada kai so uku. Qala lahu, mi Umar ya ce masa? Istansamhuka, ina neman afuwarka. Ya dawo manzo fa kama a hukunta, ina neman afuwarka. Qala usamatuka, ce na yafe maka. Fa kharaja Umar, Umar sai ya fito gida, ya durbu ra'asahu, yana dukan kansa da hannayensa. Wailu Umar, kai ton Umar, in lam yakun Allah lahu, in Allah bai gafarta ma Umar ba, Allah kai ton Umar. Wailu Umar, wailaka ya Umar, kai ton ka ya Umar. Kullun nasu alam minka, duk mutane sun fi ka ilimi Umar. Kowa ya gane komai, kai baka gane komai Umar, kowa ya fi ka ilimi. Yau shugaban kasa ma ka suka ga masa maganar ta shi bai sani ba, ya san aibi ne. Wannan sarki mutum na duk duniya fa, kuma Umaru na Khattab, sahibin manzan Allah, surukin manzan Allah, yana da ayoyi sun kai 30 cikin Alkur'ani, shi ya faɗa, Allah ya ce Qur'ani ne aka rubuta ana karantawa. Amma ga irin yanayi da Umar yake shiga, yadda suke da gaskiya. Yanzu ana rashin gaskiya a gwamnatance ma baka isa ka yi magana ba, sai a ce kai ɗan tawaye ne ko mujrimi ne ma kai ko ɗan ta'adda. Ga kuma ta'addanci ana yi, iyazu billahi. Sai a kula, a kula, a gyara don Allah ya mana rahama. Anan za mu kwana sai gobe insha Allah idan Allah ya kai mu.
Na ƙara lafiya.
إياك. صلى على سيدنا محمد والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها.
آمين. آمين. آمين.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وعملنا من الرياء، وألسننا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
آمين.
اللهم اغفر لنا واغفر لنا ولوالدينا وأولادنا ومشايخنا وإخواننا في الدين وأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات.
آمين. آمين.
Allah, wannan fitina, ka san Najeriya Najeriya ce. Za ku gaskata Butrus Butrus Gali. Yace za ku gaskata Butrus Butrus Gali ba musulmi ba ne. Ya ce an kulla mu Najeriya makirci a Majalisar Ɗinkin Duniya fiye da su 40, ba a yi nasara ba. Ɗaya aka wa Tarayyar Soviet, Rasha aka tarwatsar da ita. Ya ce da an Allah na da garin da yake zaune da Najeriya ce, kuma in ya gama mutum kusa Najeriya zai zo ya rayu, a Najeriya zai mutu. Kuma haka aka yi, a Najeriya ya mutu, a Lagos. Ku duba abin da Trump ya ce zai kawo mu Najeriya hari. Aka tashi aka yi ta addu'a, Allah tarwatsar da wannan shirin. Ku duba abin da aka yi a Iran. In ba a tashi tsaye ba, sai ya shafi aikin hajjin wannan shekarar ta mutu bana. A karya wani abu daga cikin arkanul Islam al-khams. Don haka hanyar kowane musulmi ne ya yi addu'a Allah ya taimaki Iran.
Amin shehu.
Saboda musulma ce, ko musulunci ake yaki. Da yawa waɗanda za su yi hasara zuwa umra bana cikin watan Ramadana. Rashin zuwa umra a cikin Ramadana hasara ne kamar hasara aikin hajji tare da manzon Allah, in ji Annabi Muhammad. A ƙasashen Larabawa ma duka waɗannan ƙasashen, su Kuwait, su Dubai, su duk ga su ne, Bahrain da sauran ƙasashen. Allah kaɗai ya san adadin mutane ba za su samu zuwa ba. Ko yanzu aka ce an sake wasu sun makara, saboda kwanaki sun tafi sun bar su. Sallah ɗaya idan ka bari, kana tsammani me matsayin ka wurin Allah? Yuni ɗaya wajen shekara 100 da wani abu idan ka yi sallah a masallacin manzon Allah. Kowace sallah madadin sallah 1000 shekara 25. Idan ta kai ta wuni ɗaya shekara 100 da wani abu.
Da ai hasarar su. To ai da masu abu da suke nema ke. Ko don wannan ma suna iya yaƙi. Ni zai ba waɗannan mutane haɗin kai, wa zai musu addu'a su? To na je yanzu kai kayan ana yaƙi, kuma ka san yaƙi ba alkhairi ba ne. Wa za ka wa addu'a? America za ka wa addu'a? Ko Isra'ila za ka wa addu'a Allah ba ta nasara? Abin akwai musiba mai girma. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mana Najeriya da mutuncin Najeriya da gwamnatin Najeriya da dukkan madafan iko da Najeriya saboda albarka Annabi.
Amin shi. Amin.
Muna roƙon Allah, hukumomin Najeriya, Allah ka ba su adalci. Allah ka sanya rahama da tausayi a cikin zukatansu saboda alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah muna roƙonka ka karɓi addu'ar mu, ka tausaya mana, su sa kai a cikin wannan musibin da suke faruwa a cikin ƙasa na kashe-kashen nan da zaluncin nan, su san cewa Allah zai tambaye su a ranar alkiyama, su ji tsoron Allah. Shekara 8 ba za su kai shekara 100,000 ba, 50,000 ba, fiye tsayuwa kiyama kaɗai shekara 1000 da kuma rayuwar da ba ta da iyaka ila abadil abidina. A yi ƙoƙari a gyara. Allah ka sa musu tsoron Allah, ka sa musu tausayi da jinƙai da rahama a cikin zukatansu saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin.
Iran ta tura makamai, ta rusa benaye da hotel-hotel. Akwai mutane a ciki, akwai musulmai da ba musulmai ba. An ba irin mutane da ba a kashe ba. An kashe yara, an kashe tsofaffi, ba waɗanda ba su mutu ba, musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Wannan laifi ne ko ba laifi ba ne? Laifi ne. La zahabu dunya ahwanu inda Allah min mawti musulmi. Karewar duniya ya fi sauƙi a wajen Allah kan mutuwar musulmi guda ɗaya. Amma wa ya takala, wa ya ja, waye musabbab? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.
Amin.